Ga ya tafi. Suna yana daga cikin hakkoki na abin haihuwa wanda Allah ta'ala ya azurta, yakan azurta bawansa da shi. To kuma suna, kamar da muka sani, yana daga cikin ni'ima da Allah ta'ala ya mana a matsayinmu na musulmi, saɓanin sauran waɗanda suke waɗansu addinai. Mu musulunci addini ne da ya game komai da komai na rayuwarmu. Babu wani abu wanda aka bari wanda ya zamo musulunci bai magana a kai ba. Daga ciki shine akwai abin da ya shafi shi al'amarin suna, wanda kuma muka yi bayani suna hakki ne daga cikin hakkokin ɗa ko abin haihuwa ga mutum, wanda kuma yana daga cikin abin da shi ɗa ko ‘ya'ya za su nemi hakkinsu a wajen iyayensu dangane da abin da ya shafi suna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu idan an mana haihuwa me ya kamata ya zamo cewa mun yi. Na farko yana ɗaukewa ne ko? Na farko shine cewa idan an yi haihuwa wa mutum ana so a yi masa bushara, a sanar da shi. Shi kuma lokacin da aka sanar da shi zai yi murna, ya yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan ya tambayi uwa da abin haihuwa ɗin suna lafiya, to sai ya yi sujudu shukur. Ana so a yi sujudu shukur, nau'i ne na godiya ga Allah ta'ala. Sannan a lokacin ne sai ya tambaya menene aka haifa. To kuma duk abin da aka faɗa mishi, namiji ne ko mace, to sai ya ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala. Ba zai nuna bambanci tsakanin namiji ko mace ba a wajen murnansa da farin cikinsa, domin duka kyauta ne daga Allah, kuma ba wanda ka san cewa wanne ne zai zama maka alkhairi. Saboda in ɗa namiji ne ma ka gode wa Allah subhanahu wata'ala, ka yi fatan ya zamo ainihin alkhairi gare ka, ga alkhairi kuma ga al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hakan ma in ƴa mace ne sai kai murna, ka yi farin ciki. A lokacin kuma sai ya zamo bayan an yi bushara, ya yi murna da farin ciki, to zai zamo ana son a yi wa yaro huɗuba. Wannan yana da muhimmanci. Huɗuba kuma ya ƙunshi kiran sallah a kunnensa na dama da tada iƙama a kunnensa na hagu. Wannan shine ake cewa huɗuba. Yana da muhimmanci a rayuwar jariri, domin galiban mukan shagaltu ne ko mukan ainihin ba da hankulanmu ne ga abin da gangan jiki ke buƙata. Za ga idan an yi haihuwa, babban damuwa ɗin shine me za a ci ranar suna, me abin haihuwan ya samu na kaya da makamantansu da sauransu. Alhali shi mutum yana da ɓangare guda biyu ne: akwai ɓangaren gangan jiki, akwai ɓangaren ruhinsa, kuma kowanne yana buƙatuwa ga abinci. Idan ma za mu ce, sai mu ce shi ɓangaren ruhi shine ma muhimmi wanda ya kamata a ba wa muhimmanci, ba wai gangan jiki ba. Duk da yake gangan jikin shi ma za a ba shi muhimmanci, amma ɓangaren ruhi shine muhimmi. Shi yasa manzon Allah ya koyar da mu cewa idan an mana haihuwa, to abu na farko da ake so jaririn nan ya samu, ba mama ne ake so mu bashi ba, za a masa huɗuba ne, a kira sallah a kunnensa na dama, a tada iƙama a kunnensa na hagu. Wato kaman abin da ake cewa talqin, ya zama an laƙana mishi ainihin wannan kalmatu shahadataini. Kamar yadda yake kaga in zai bar duniya me ake laƙana mishi, me ake so a laƙana mishi? Kaga wannan kalma ɗin ita ake so a laƙana mishi, saboda shine muhimmi ɗin, shine muhimmi a kansa ne rayu, a kansa ne ita duniya ma Da halitta ga baki ɗaya suka zo akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To ana so ya zama rayuwarsa ta soma akan wannan asasi. Bayan nan sai a mishi addu'o'i, sannan a ambata masa sunan shi a kunnensa. In wanda za a yi yanka masa ragon suna ne, to ranar suna sai a sanar da mutane ga sunan da aka ambata mishi. In kuma wanda ba za a yanka mishi ragon suna ba ne saboda mahaifin ba shi da hali, to sai ya zamo cewa an sanar da sunansa ko ba sai lalle ranar suna ba haka. Sannan kuma akan yi aski wa jariri a irin wannan rana ɗin. Sannan kuma akan so a yi masa kaciya duk a irin wannan rana ɗin, shine sunna. Ba sai yaro ya shekara 7 ba kamar yadda ake wannan al'ada ne, duk da yake waɗansu sun nuna haka, amma makaruhi ne yaro ya sai ya girma ya zamo cewa an mishi kaciya. Manzo Allah ya yi wa Hassan da Husaini da duk ma 'ya'yansa bai aka musu kaciya ranar suna ne, wato ran 7 ga haihuwa. Wannan ya fi kamala da makamantansu haka. Da haka ana so ya zamo cewa an yanka mishi, wato an mishi kaciya, sannan kuma sai ya zamo cewa an yanka mishi abin yanka, a yi mishi kuma aski. In an yi aski, nauyin gashin akan so a yi sadaka da daidai gwargwadon nauyin gashi da zinari haka. To kuma sai abin da ya shafi a janibin tarbiyya, wanda yake kuma shine mai girma, shine kuma mai wahala. Shi tarbiyya yana ƙarƙashin ainihin uba ne, duk da yake ita uwa ma tana da nata janibi ɗin. Saboda Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Allah ta'ala nan yana magana cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku kare kanku da na iyalanku daga wuta. To kuma abin da ya shafi ainihin iyali, shi a rijalu qawwamun, su mazaje su ne Allah ya ba su shugabanci na abin da haka. Shi mai gida ko uba shine yake da hakkin abin da ya shafi sanya suna da kuma abin da ya shafi duk abin da ya shafi jariri, namiji ne ko mace, shi uba shi yake da wannan hakki ɗin. Haka kuma abin da ya shafi nauyin tarbiyya ma yana gare shi ne. To kuma tarbiyya ba a daina ta har sai ran da ainihin wato ‘ya'ya suka rabu da mahaifinsu. To kuma nan ne ake jimawa, nan ne kuma shine ainihin mai wahala ɗin. Haka yana da mahimmancin gaske. Baya yi ko? To a gurguje da yake daman ba an riga an riƙe mutane. Abin da yake dai da mahimmanci shine musamman ma dai a wani lokacin da muke wani yanayin zamani, to yana da kyau a babin tarbiyya ya zamo cewa lalle mun tsayu akan abin da ya shafi janibi na tarbiyya na 'ya'yanmu. Domin yau muka duba za mu ga lalacewan tarbiyya da gurɓacewa na rayuwa, musamman janibin yara da matasa ya fi haɓaka sakamakon abin da ake cewa ci gaba da aka samu a cikin rayuwa. Ci gaban da ya zama hanyoyin ɓarna da fasadi sun fi yawa da hanyoyin gyara ɗin. To da haka idan iyaye suka tsaya da abin da ya wajaba a kansu na tarbiyya, to sai ya zamo cewa duk inda yaro ya samu kansa ba za a ji tsoron wani abu ba, saboda ya riga ya samu asasi na tarbiyya da gida, daga iyaye da sauransu. Tarbiyya da ya ɗoro akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi imani, akan abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, addibu auladakum ala salasa khisalin, hubbi nabiyyikum wa qira'atul qur'an wa hubbi ahli baiti. Duka wayannan hanyoyi ne na tarbiyya wanda ya kamata ya zamo cewa an mahimmantar da shi a wannan janibi ɗin. Zaka kamar yadda na bayani, ba zan so ya zamo cewa mun tsawaita ba, da yake ana riƙe mutane ko dan haka zai zamo a gurguje dai abin da dai muke bayani shine ana lokacin da ake murna na ƙaruwa, to kuma a lokacin kuma wani nauyi ne ya ƙaru, wani mas'uliya ne ya ƙaru, mas'uliya na tarbiyya da hakki.
Domin idan mutum yana shi shi kaɗai, to za a tambaye shi akan shi ne. To lokacin da aka wayi gari mutum ya zamo yana da iyali, to kaga za a tambaye shi akan shi da iyalinsa. To kuma aka samu ƙaruwan zuriya, to nan kuma zai zamo za a tambaye shi akan shi, iyalinsa da zuriyansa da makamantansu haka. Haka muna fatan wannan jariri da aka haifa wa shi Malam Ibrahim, Allah ta'ala ya masa albarka, ya raya shi rayuwa a cikin musulunci da imani, ya zamo ƙaruwa ne na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ya ce ku yi aure ku haifafa, domin ni zan yi alfahari da yawan al'umma a ranar tashin alƙiyama. To muna fatan Allah ta'ala ya masa albarka, ya bashi lafiya, ya kuma ba uwar lafiya, ya kuma albarkaci dukkan sauran 'ya'yanmu wanda kuma Allah bai azurta su da 'ya'ya ba, Allah ta'ala ya ba su. Mu kuma da Allah ta'ala ya ba mu, Allah ya ba mu ikon tsayuwa da tarbiyyansu da kuma rainansu a bisa koyarwa na musulunci. Da wannan ne nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin. Zan ba liman kenan ko? To insha Allah.